Na'am, karatun Suratul Kahfi ranar Juma'a yana da cikin aurad da ake wurdi wanda mutum mumini zai tsaya a kansu, kamar yadda ya zo daga bayanin waɗansu malamai daga cikin magabata. Hadisin, wato hadisan biyu ne. Akwai hadisin Abu Sa'id Al-Khudri wanda yake cewa wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a za a haskaka masa daga haske har ya zuwa ga Baitul Haram, daga inda yake har ya zuwa ga Baitul Haram. A wata riwayar kuma za a haskaka masa tsakaninsa da wata juma'ar. To waɗansu malamai sun tafi akan raunana hadisin, suka ce amma ya tabbata da isnadi mai inganci zuwa ga shi Abu Sa'id cewa maganarsa ce. To hadisi ko irin wannan wanda zai bayanin lada da miƙidarinsa da ladan wani aiki, idan sahabi ya faɗe shi ba a ɗaukansa cewa wannan ijtihadi ne na sahabi, dan ba abu ne wanda yake tunanin ɗan adam zai kai zuwa gare shi ba. Dole za a ɗauke shi akan cewa ya ruwaito wannan ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko bai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba. Shine wanda ake ce masa al-mawqufu lafzan al-marfu'u hukman. Lafazinsa mawqufi ne amma hukuncinsa marfu'i ne zuwa ga Annabi salawatullahi wasalamu alaihi. Saboda haka irin wannan ra'ayi ba zai faɗe shi ba, don haka malamai suka karɓi hadisin. To kuma hadisi koma da an ruwaito waɗansu malamai suna ganin mai rauni ne, karɓar malamai gare shi yana daga cikin abin da yake sanya ake ƙarfafa hadisi, kamar yadda Ibn Abdulbarr ya sha ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na nan na Spain, wato na yammacin Najeriya, na jikin manyan malaman Malikiya na hadith, Abu Umar Ibn Abdulbarr. Abu Umar Ibn Abdulbarr yana cewa shi hadisi da al'umma malamai suka karɓe shi da aiki da shi, wannan ma ya mafi ƙarfi hatta bisa isnadi. Ya kawo kuma misalai. To wannan hadisin shi malamai sun karɓi aiki da shi, kamar yadda Imamu Shafi'i a cikin Al'um ya ambata kan cewa yana daga cikin abin da musulmi zai yi daga cikin urdansa na ranar Juma'a ya karanta Suratul Kahf a ranar Juma'a. Bal ya ƙara ma da cewa dare ma da daren Juma'ar. Shi yasa malaman Shafi'iyya kusan qatibatan duk suke tafiya suke ta ƙarin sharhi akan wannan. Saboda haka wannan hadisi ne wanda yake an karɓe shi kuma al'umma ta kasance a kansa, a cewa karanta Suratul Kahf yana daga cikin wazifofi waɗanda ake yi. Akwai waɗansu malamai wanda yake gaskiya sun yi mubalaga, sun wuce iyaka, har suka dangana cewa karatun Suratul Kahf ranar Juma'a biɗa ne saboda hadisin bai inganta ba. Wannan magana ta wannan kalma ta yi tsauri matuƙa, duk da yake wanda daga cikin malamai din wanda suka faɗa malamai ne waɗanda suke suna da kimar su cikin malaman zamanin nan, amma sun kauce ma daidai a cikin wannan. Gaskiya daidai ya kauce musu akan wannan matsalar, don su dangana abin da yake ɗaya daga cikin manyan malamai ya faɗi cewa wannan sunna ne kuma ya dogara da hadisi wanda a shi hukuncin ijtihadi ne. Idan wani kai kana ganin hadisin bai inganta ba, wani ya ga ya inganta, to ba zai yiwu ka ce wanda ya inganta yake aiki da shi ya aikata biɗa ba. Saboda haka yin wannan yana daga cikin waza'if na ranar Juma'a, wazifa wadda mutum zai riƙe ta. Ma'anar wazifa wato aiki wanda yake wanda mutum zai sanya ma kansa yana yi a koyaushe, kowace Juma'a ya zamanto domin ya samu wannan ƙarin wannan haske. Amma ayoyi 10 na Suratul Kahf a farkon surar ko a ƙarshe, wannan saɓani ne tsakanin masu riwaya. Na ga ban yi wahami ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj shine ya ruwaito shi da shakka, farkon ayoyi 10 ne ko ƙarshen ayoyi 10 ne. Su wannan hadisin ya zo ne akan cewa wanda ya karanta su za a amintar da shi daga fitinar Dujal, za a amintar da shi daga fitinar Dujal. Saboda haka shi ba shi da alaƙa da rataya shi da ranar Juma'a. Kawai domin neman tsari daga fitinar Dujal mutum ya haddace ayoyi 10 na Suratul Kahf. To idan duk da yake riwayar da yake ta zo da shakka, sai mutum ya haddace ayoyi 10 na farko da ayoyi 10 na ƙarshe din, ya ma haddace surar gabaki ɗaya mana, shikenan huta insha Allah. Musamman idan mutum ya ɗauki lazumin a karanta Suratul Kahf ɗin duk ranar Juma'a, cikin sauƙi sai ga ya haddace ta. Inda ya tsaya akan haka ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kiyaye wannan.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Akwai Muhammad Sa'id At-Tarhuni mai Fada'ilus Suwar, Fada'ilus Suwar al-Qur'an, Sahih Fada'il Suwaril Qur'an, wato ya tattara hadisai sahihai na falalar surorin Alkur'ani. Ya yi bincike kyakkyawa na ilimi ga ɗaliban ilimin hadisi za su iya samu a su karanta abin da ya yi. Binciken nasa yana da kyau ƙwarai, kuma abin da ya kai ya zuwa gare shi kenan shine inganta hadisin na shi karatun Suratul Kafira na Juma'a.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sami zanin lada.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.